Wasu bidiyoyi guda biyu waɗanda suka bayyana kusan lokaci guda, ko da yake tayu ni ne suka bayyana a gare ni a kusan lokaci guda, shine wani takaitaccen bidiyo da aka ga ɗan fina-finan Hausa wanda ake kira da suna Sadiq Sani Sadiq, wanda aka gan shi ya bayyana cikin wato shiga irin ta manoma Hausawa, ɗauke da fartanya a bakin kasuwa, yana caccakar gwamnatin Bola Ahmed Tinubu tare da alwashin rashin ko kira ga mutane kada su zaɓi gwamnatin Tinubu. Yana mai lissafo irin matsalolin da gwamnatin ta jefa a ƙasar nan, kama da kan matsalar tattalin arziki da abin da ya shafi matsalar tsaro. Batun tattalin arziki ya alakanta yadda suke 'yan ta'adda suka kasa noma, suka hana noma, ga kayan noma amma babu damar noma, ga gonar babu dama, 'yan ta'adda sun hana. Wannan gabar game da wato hana noma da 'yan ta'adda suka yi a halin da ake ciki yanzu, da wato yanayin da ƙasa ke ciki, da yadda ya ba da misali cewa Tinubu na ta gina yankinsa, ba shakka akwai wani sako a ciki wanda za mu yi tsokaci a kai bayan mun saurari jawabinsa. Bayan shi jawabin Sanata Shehu Sani, inda shi ma ya fito ya faɗi yanda Fulani duk inda ka ji ana waɗannan har-haren galibi su suke yi, yana mai gargaɗar manyan Fulani irin ƙungiyoyinsu irin su Miyetti Allah da lallai ne su gargaɗi wawayen cikinsu, saboda abin zai iya kaiwa ga mugun yanayi na ƙabilanci da rikici wanda Allah kaɗai ya san iyakarsa. Duka waɗannan bidiyo za mu yi tsokaci a kansu bayan mun saurare su a jere. Za mu fara da jawabin ɗan fim Sadiq Sani, daga baya sai mu biyo da jawabin ɗan wato Sanata Shehu Sani, daga baya sai mu yi ƙarin bayanin da za mu yi akai a dunkule baki ɗaya.
Astagfirullah, astagfirullah. Allah mun tuba wajen yin kuskuren zaɓen wannan azzalumar gwamnatin ta Tinubu. Mu kiyaye, saboda ƙarara ta nuna cewa ba masoyin al'ummar Arewa bane, ba masoyin Arewa bane. Ga kwatance nan, ka duba abubuwan da suke faruwa a jihar Zamfara, ka duba abubuwan da suke faruwa a jihar Katsina, ka duba abubuwan da suke faruwa a Kebbi, Sokoto, Niger, Kwara, Benue, Plateau, Borno, Yobe, Gombe. Gashi Bauchi ta ɗauka, sauran jihohin Arewa da ake zaman lafiya duka ya ɗauka. Wannan azzalumar gwamnati ta Tinubu ba sa ƙaunar mu, ba sa ƙaunar al'ummar Arewa. Saboda haka kada mu yi kuskuren sake zaɓen wannan azzalumar gwamnatin ta Tinubu. Idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Idan muka sake kuskuren sake zaɓen wannan azzalumar gwamnatin, to sai abin da muka gani, kama daga tax da kuma kashe-kashe. Shin da mai Arewa take alfahari da noma? A yanzu haka ba mu isa mu shiga cikin gonakinmu domin mu noma abin da za mu ci a cikinmu ba. Abin ya gagara, ana gani ana ta kashe mu. Kai, bari ku ji wani abu. Karara kawai na Iyamurai ta nuna ne cewa suna so a raba Najeriya, amma wannan gwamnatin ta Tinubu ita ce asalin mai so a raba Najeriya. Duk wani abu mai muhimmanci, duk wani abin da za a ƙaru da shi a Arewa, an ɗauka an mayar da shi jihar Lagos. Ko kasafin kuɗi da yake yi, ka duba abin da ake ba ma jihar Lagos da abin da ake ba ma Arewa. Karara ta nuna cewa wannan gwamnatin ta Tinubu ba ta ƙaunar Arewa, ba ta son Arewa. Saboda mai ko ba komai a ba mu zaman lafiya da za mu samu mu yi kasuwanci, mu noma abin da za mu ci, amma ya gagara. Saboda haka mu kiyaye, mu tabbatar mun tanadi katinmu na zaɓe domin kayar da wannan azzalumar gwamnatin. Na gode.
Za ka shiga yanzu daga Kaduna zuwa Abuja, za ku shiga mota, kuna ganin mutum ya sa kayan Fulani, direban ma zai ce ba zai ɗauke shi ba, saboda ɓata ma Fulani suna da waɗanda mutane suka yi. To ta wannan ɓangare, ku gaya ma 'yan uwanku da 'yan uwanmu su daina kashe mana mutane. Ku gaya ma 'yan uwanku da 'yan uwanmu su daina sace mutane, su daina wulaƙanta mutane, suna posting ɗinsu a video a TikTok da Facebook. Sun kashe mana harkar noma a ƙauyuka, sun kashe ilimi a ƙauyuka, sun sa mutanen da suke tasowa daga wani su zo su sayi abubuwa a ƙauyuka, mutane su ƙaru, sun hana, sun kashe su. A Niger, in ka ji an yi sace mutane ko kashe mutane, Fulani. A kudancin Kaduna, in ka ji wannan abu ya faru, is Fulani. A Zamfara headquarter, za ka gansu da matansu da mazansu Fulani. The same thing a Kebbi, same thing a Sokoto, uwa uba Katsina. Bayan an kama su, Kun shekara 15 kuna ansan kuɗin jini.
To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, bayan sauraron jawaban waɗannan mutane guda biyu, bari mu fara da tsokaci kan maganar ɗan fim. Na ce muku akwai wani sako a dunkule da yake so ya bayar. Sako ne da in kuka duba a fili shine martani ga 'yan fina-finai 'yan uwansa waɗanda suka karɓi shinkafa. Kamar yana so ya ce musu ne, gwamnatin da ta yunwatar da ku ta hanyar jefa ko mu ce sakaci wajen wato magance matsalar tsaro, ta yadda 'yan fashin daji ake ganin kamar gwamnati ƙyale su ce suke cin karensu babu baka, sun hana noma, sun hana kiwo, sun hana talakawa su fita su noma. Yanzu an zo an ce za a ba ku shinkafa ko ba ku iya tallata wannan gwamnati. Kamar yana nuna cewa wanda ya wato bai baka ma tsaron wadatacce da zaka iya noma abinci ba, dan ya ɗauki abinci ya baka, hakan ba yana nufin yana ƙaunar ka ba ne. Idan ƙaunar ka ake shine a baka tsaro wadatacce, sannan a sauƙaƙa takin zamani, kai noma ka samar da abincinka, ba a kashe ma zuciya ta hanyar a ɗauko a baka ba. Kuma shi ma abin da za a baka la yusminu wa la yughni min ju', abu ne da ba zai wani wadatar ba. Sannan ba a baka da nufin wadata ka ba, an baka ne da nufin manufa ta siyasa kawai. Ɗazu na ci karo da wani bidiyo na Dr. Idris Abdulaziz Bauchi, Allah ji kansa, bidiyon ya muni daɗi, wanda a ciki aka je yana wato cewa gwamnoni, abin da mutane suke a wannan ƙasar tamu kamar daƙiƙanci ne da jahilci da rashin wayewa. Sai gwamna ya aiki, kaga wasu sun shiga gidan rediyo sun fito suna faɗi suna munna wai ana masa godiya. Ce godiya me za a yi, dama kuɗin ku ne. Ta za a yi kuɗin ku ne gwamna ya muku aiki kuma ku zo wai haƙur masa godiya? Ya ce in ka je ƙasashen waje, misali ƙasashen Turai, za ka tarar ba ma yanda za a yi a wa gwamna yawa mutane aiki su je suna masa wata godiya. Shi yasa ba su rena mutanen su ba, saboda sun san mutanen sun san abin da suke. Ta za a yi kuɗin mu ne kai mana aiki, zaɓar kai muka ɗaukaka maka aiki, duk abin da za ka yi na tafiye-tafiyenka, abincinka, hidindimin iyalinka, biyan ka muke daga aljihun asusun gwamnati wanda talaka ke tara kuɗin daga tattalin arzikin talakawa. To dan me za ka ce kana buƙatar dole sai an maka godiya ko wani abu makamancin haka? A ce wasu ma ba biyan su ake ba, kawai neman suna ne suke zuwa suna yi, wasu kuma neman kuɗi ne. Ala ayyi halin, maganar al-Imam Dr. Idris Abdulaziz Bauchi, ba shakka akwai sako mai girma a ciki, kuma a maganar dan fim ita ma akwai sako babba cewa wato 'yan arewa su farka. Shinkafa kuma ita ce sanadi, taliya ita ce sanadi kamar da aka faɗa, to yanzu kuma shinkafa za ta iya zama sanadi. Wannan shine saƙon da shi dan fim ya ba da a cikin wannan bidiyon. Ba za a yi la'akari da cewa wala Allah ko fusata yayi saboda ba a sa shi a cikin waɗanda aka bawa ba. Wannan ba haka ba ne ba. Ba shakka ba zai yi mutane su taru su zama ɗaya ba, mutane ba su taru su zama sakarkaru gaba ɗaya ba. Dole sai an samu wanda yake da sanin ya kamata. Idan wasu suna da kwaɗayi, sai an samu waɗanda su kuma za su ainihin yi kishi, za su zama al'umma suke kishi, babu kwaɗayi a cikin lissafinsu. To saboda haka na jinjinawa abin da shi ɗan fim ya yi ta wannan fuska ɗin wajen wayar da kan talakawa game da abin da ya kamata. Sannan hakan ya isa ya zama darasi ga ita kanta gwamnati, akan gwamnati ta tsaya da gaske, gwamnati ta yi abin da ya kamata, shine gwamnati ta dawo ta gyara alaƙarta da talakawa. Duk yanda gwamnati za ta yi, ta yi yanda za ta gyara alaƙarta da talakawa, ta samar da tsaro, gonaki su koma, kasuwanni su koma yanda suke. Yawwa, a yi ƙoƙari a samar da walwala, a ainihin haɓaka tattalin arziki. Gwamnati ta daina ɓangaranci, ta tsaya ta samar da abin da za ta yi adalci ga dukkan yankunan guda biyu. In ba haka ba, lissafi ya nuna cewa 'yan arewa sun fara wayewa. Ƙarshe idan zaɓe ya zo za su ba da mamaki. Amma game da maganar Sanata Shehu Sani, ba shakka saƙo ne mai girma ga su Fulani, domin duk inda ka kai da san Fulani da san ba su kariya, ka san cewa su ne matsalar tsaro a Najeriya. Domin an ganimanci jahilcinsu da halinsu da muke jin tsoro, kamar abin ya zama tsohuwar ɗabi'a a cikinsu. Wala Allah hakan yana da tushe da jahilci wanda suka gina a kai tun farko, shine yunƙurin ƙoƙarin taɓa duke wani, wanda tun kafin zuwan banditry dama can akan samu ɓarayin gona a cikin Fulani, da waɗanda dama asalin rigimar makiyaya ma da manoma, ai kaga abin da ya haddasa kenan, shine suna zuwa suna noma a kiwo a gonakin mutane. Da haka Fulanin jeji suna buƙatar a ilmantar da su, magana ta gaskiya, kuma waɗanda ke ɗauke da makami suna buƙatar matsin lamba na soji domin waɗanda ba sa yi su samu aminci, domin suna ɓata musu suna, suna ba jawowa ana kallon dukkan Fulani a haka. Da haka ko dan a kuɓutar da sauran Fulani da ba sa yi, ya kyauta a ce sun gwamnati ta yi matsin lamba na soji gare su. Duk wanda ba zai so ya dai zauna lafiya ba, to bai cancanta ya ci gaba da zama a wannan duniyar ba.
Da haka muna goyon bayan dukkan wani yunkuri da gwamnati za ta yi domin kakkaɓe 'yan ta'adda, domin samar da zaman lafiya da tsaro a wannan yanki namu mai albarka. Kamar da muke kira ga gwamnati, lallai ne ta farka tun kafin zaɓen shekarar 2026, kuma ta yi da kyakkyawan niyya, ba wai da nufin ta ci zaɓe ba. Ta yadda ko da ta zarce, to ta yi abin da ya dace wajen ci gaba da yin abin da zai ciyar da al'umma gaba. Wannan shine abin da muke sa rai watakila gwamnati in ta yi za ta iya ba ma bakin cikin ta zarce. To amma duba da muna ba ma kyautata mata zaton cewa za ta gyara, ba mu da fatan hakan, duba da yanayin salanta da tsarin shugabancin ta yadda yake tafiya. Ba shakka babu abin da muka fata sama da Allah ya kawo da sauyi, ya kama da waɗanda za su shugabance mu da gaskiya da amana, waɗanda za su ji kanmu, ba waɗanda za su damu da maslahohin kansu ba sama da maslahohin talakawa da suka shafi tsaro da tattalin arzikinsu. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.